لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau kwanan wata 5 ga watan 2, shekara ta 1438 hijiriya, wanda shine ya dace da 6 ga watan 11, shekara ta 2016 a lissafin Turawa. Yau za mu tashi darasi na 107 da taimakon Allah Tabaraka wa Ta'ala a cikin wannan littafi na Ahkamul Jana'iz wa Bida'uha na Sheikh Nasiruddin Al-Albani rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a, wanda muke gabatarwa a wannan masallaci mai tarin albarka na Ihya'us Sunna da ke Ƙofar Nasarawa a birnin Kano, Nigeria. Idan yan uwa za su iya tunawa, mun gangaro magana ta ƙarshe, muna tattaunawa ne akan addu'a da za a yi wa mamaci idan aka je makabarta. Mun gama karatu akan rashin halaccin karanta Alƙur'ani a cikin makabarta, an hana, hadda ƙul huwallahu ƙafa uku da ake faɗa, duk shari'a ba ta yadda a yi ba. Muka zo kan halaccin a yi addu'a ga mamaci, sai kuma muka ce to in an zo yin addu'ar ga mamaci, ina za a fuskanta? Shin kabarin mamacin za a kalla ko alƙibla za a kalla? To sai muka yanke magana a satin da ya gabata cewa alƙibla za a fuskanta. To ba mu gama ba, akwai sauran rina a kaba, ana ta samun saɓani, wasu sun ce kalli alƙiblan, wasu suna masallaci. Ɗaya daga cikinsu bai isa ba, bai zai iya yiwuwa ba ya fuskanci fuskar Annabi kuma ya ba wa alƙibla baya a lokacin. Bayan da za a yi a ba wa alƙibla baya kuma a fuskanci ainihin wato a kabarin, wato fuskar Annabi alaihi salatu wassalam. Akwai riwaya ta Ismail al-Qadi da ya kawo cikin Fadlu Salati ala Nabi sallallahu alaihi wasallama, hadisin dan Umar cewa annahu kana ya'ti nabi, wai Abdullahi dan Umar yana zuwa gurin Annabi alaihi salatu wassalam kabarinsa, sai Abdullahi dan Umar sai ya dora hannunsa akan kabarin Annabi mai daraja, to kuma sai ya juya wa alƙibla baya, sannan ya yi Annabi sallama. To wannan hadisin ko da za ka ji shi a wani wuri, hadisin da ake cewa dan Umar, Allah ya yarda da shi, yana zuwa kabarin Annabi ya dora hannunsa a kabarin Annabi, ya shafa kabarin Annabi, ya ba wa alƙibla baya, sannan ya wa Annabi sallama. To wannan hadisin da'ifi ne, hadisin ba shi da kyau, hadisi ne mai rauni, kuma waɗanda munkari ne, da'ifin ne munkar. Waɗanda suke kafa hujja ko waɗanda suke tafiya akan ga abin da za a yi din suna so a fuskanci kabarin, ina fatan kuna fahimta, to suna kafa hujja ne da wannan hadisin. Shi kuma hadisi ne wanda yake munkari. Wal munkaru fardu bihi rawin gada ta'diluhu la yahmilu tafarruda, wal munkaru alladhi rawa ghayru thiqa mukhalifan fi nukhbatin qad haqqaqa. Mutumin da yake ba amintacce ba, shi kansa matacce ne, ya zo ya ruwaito hadisi ya saba wa amintattun mutane a karan kansa, ko bai saba wa amintattu ba fa, in ya ruwaito hadisi ba za a karɓa ba. Kuma bayan yanzu ya ruwaito din kuma ya saba wa amintattu, to shine hadisi munkari. To wannan hadisin munkari ne. To ku taho kaɗan ku ji. Yanzu Albani yana kai mu labarin yadda ake yin ziyara a lokacin, wato bayan rasuwar Annabi kenan, ba a daɗe ba. Ya ce amma daga baya haka ɗin an iya samun damar yin haka ɗin, a fuskanci kabarin Annabin a juya alƙibla baya lokacin da aka shigar da kabarin cikin masallaci, shine mumkinan kama sara zalika mumkinan ba'da dukhuliha fil masjidi ba'da sahaba, kamar yadda haka ɗin ya zama zai iya yiwuwa.
An shigar da kabarin Annabi a cikin masallaci bayan sahabbai. Ba wai a lokacin sahabbai ma aka shigar da kabarin cikin masallaci ba, a lokacin tabi'ai ne, shine lokacin mulkin Umar ibn Abdul Aziz, Allah ya masa rahama. A lokacin shine gwamnan Madina. To cikin ƙare-ƙaren da za a yi na masallaci, hidimar da zai yi wa addini, sai ya daɗa faɗaɗa masallaci har ya zama dole kabarin Annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam, tun daga kabarinsa ga ɗakin Aisha ga masallacin, to sai ya zama dole ya shiga cikin masallacin. Ba wai don cewa an sahabbai sun ɗauko kabarin Annabi sun sa shi a cikin masallaci ba saboda darajarsa da ɗaukakarsa, har ma a ce watakila za a fake da wannan wani babban malami ko wani shehi ko waliyi ko akramakallahu idan ya rasu shi ma a je a ɗauki gawarsa a sa ta a cikin masallaci. Wannan haramun ne. Ina fatan kuna fahimta. Saboda an hana yin sallah ana kallon kabari, kai an hana ma yin sallah a makabarta kamar yadda mun karanta da ku. So duk kabarin da yake cikin masallaci a je a tone shi. In ko ba a tone shi ba to a rufe masallacin a mai da shi islamiyya, ƙwarai da gaske. Amma ba a yin sallah a masallacin da yake akwai kabari, bai halatta ba, ko na waye kuwa. Kun fahimci wannan? Shekul Islam Ibn Taimiyya yake faɗa, afwan, sai ce fal musallimu minhum, me yin sallama a cikin su, in istaqbala alqibla, idan ya fuskanci alqibla a lokacin kenan Umar ibn Abdulaziz, lokacin aka shigar da kabarin masallaci, saratil hujratu an yasari, kaga ɗakin zai zama yana ɓangaren hagun ɗinsa kenan. Wa in istaqbalu alhujrata, idan kuma mai yin sallaman ko su masu yin sallaman suka fuskanci ɗakin, to a lokacin kanatil qiblatu an yaminihim, alqibla ta zama tana ainihin wato daman su kenan in suka fuskanci kabarin. Wajhatul gharbi min khalfihim, ta ɓangaren wato yamma kenan ta baya. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa a cikin littafin Al-Jawahirul Ba'i, Al-Jawabul Bahir, ya ce bayan ya kawo wannan magana ya ce to shikenan, idan har a da ɗin sun kasance suna fuskantan ainihin wato kabarin ne su juya baya wa yamma, to fa qaulul aksarina arjahu, mafi yawan waɗanda suka tafi akan wannan ra'ayi su fuskanci misalin kabari ɗin su juya baya ma yamma, algharb arjahu, shi yafi inganci. In kuma sun kasance suna fuskantar alƙibla ne a wannan lokacin hina idan, wa yaj'aluna al-hujrata an yasarihim, ɗakin Annabi din sai inda Annabi ke kwance yana hagun ɗinsu, to wannan zancen Abu Hanifa shi yafi inganci. To wannan matsala kaga Ibn Taymiyyah ce in kaza ake, in kaza ake, kamar bai rinjayar da wata magana ba. To shine Albani a ƙasa yake cewa qultu laqad taraka ash-shaykh rahimahullahu ta'ala mas'alatan al-mas'alatan mu'allaqatan. Gaskiya Ibn Taymiyyah ya bar matsalar nan a rataye, bai rinjayar mana me ake yi ba. Yace falam yabutta fi annahum kanu yastaqbilunaha aw yastaqbiluna al-qabra, wa ka'anna dhalika li'adami wujudi riwayatin thabitatin anhum fi dhalika, walakin law furida annahum kanu yastaqbilunahu faqad alimta annahum fi hadhihi al-hala kanu yastadbiruna al-gharba lil-qiblata li'adami imkani dhalika fi zamanihim. وسبق أن الأكثرين يقولون باستقبال وجهه صلى الله عليه وسلم أيضا عند السلام عليه، وهذا يستلزم استدبار القبلة، الأمر الذي نقطع أنه لم يقع في عهد الصحابة كما سلف، فهذا أمر زائد على استقبال الحجرة ولا بد له من دليل لإثباته، فهل له من وجود؟ ذلك مما لا أعرفه، ولا رأيت أحدا من العلماء تعرض لهذا، سواء في خصوص قبر الرسول صلى الله عليه وسلم أو في قبر أو في قبور العامة. نعم، استدل بعضهم على ذلك بحديث ابن عباس قال: مر رسول الله صلى الله عليه وسلم بقبور المدينة فأقبل عليهم بوجهه فقال: السلام عليكم يا أهل القبور، يغفر الله لنا ولكم، أنتم سلفنا ونحن على الأثر، أخرجه الترمذي والضياء في المختارة من طريق الطبراني في معجمه الكبير، وقال الترمذي حسن غريب. قلت في سنده قابوس ابن أبي ظبيان. قال النسائي ليس بالقوي. وقال ابن حبان رديء الحفظ ينفرد عن أبيه مما لا أصل له. قلت وهذا من روايته عن أبيه فلا يحتج به، ولعل تحسين الترمذي لحديثه هذا إنما هو باعتبار شواهده، فإن معناه ثابت في الأحاديث الصحيحة، وقد مضى قريبا ذكر قسم طيب منها، إلا أن قوله فأقبل عليهم بوجهه منكر لتفرد هذا الضعيف به. إذا عرفت هذا فقد قال الشيخ علي القاري في مرقاة المفاتيح: فيه دلالة على أن المستحب في حال السلام على الميت أن يكون وجهه لوجه الميت، وأن يستمر كذلك في الدعاء أيضا، وعليه عمل عامة المسلمين، خلافا لما قاله ابن حجر في أن السنة عندنا أنه في حالة الدعاء يستقبل القبلة كما علم من أحاديث أخرى في مطلق الدعاء. قلت: وفي هذا الاستدلال نظر ظاهر، إذ ليس في الحديث إلا إقباله صلى الله عليه وسلم بوجهه على القبور، وأما الإقبال على وجوه الموتى فشيء آخر، وهو يحتاج إلى نص آخر غير هذا، وهو مما لا أعرفه. فالحق أن الحديث لو ثبت سنده لكان دليلا واضحا أن المار بالقبور يستقبلها بوجهه حين السلام عليها والدعاء لها كيفما كان الاستقبال وحسب ما يتفق دون قصد لوجوه الموتى. أما والسند ضعيف كما سبق بيانه فلا يصلح للاستدلال به أصلا، ولا ينافي ما تقدم عن الإمام مالك من عدم مشروعية استقبال الحجرة عند الدعاء، الحكاية التي جاء فيها أن مالكا لما سأله المنصور العباسي عن استقبال الحجرة أمره بذلك وقال: هو وسيلتك ووسيلة أبيك آدم، لأنها حكاية باطلة مكذوبة على مالك وليس لها إسناد معروف، ثم هي خلاف الثابت المنقول عنه بأسانيد الثقات في كتب أصحابه كما ذكره إسماعيل بن إسحاق القاضي وغيره. ومثلها ما ذكروا عنه أنه سئل عن أقوام يطيلون القيام مستقبلي الحجرة يدعون لأنفسهم، فأنكر مالك ذلك، وذلك أنه من البدع التي لم يفعلها الصحابة والتابعون لهم بإحسان، وقال: ولا يصلح آخر هذه الأمة إلا بما أصلح أولها. Allah ji kan Imamu Maliku da Albani duka. Taib. Malam Albani yake cewa Ibnu Taymiyya, Allah ji kansa da rahama, ya dai kawo matsala, bai yanke mana cewa me ake ba a daɗin a wajen yin addu'a. Shin alƙibla ake kalla ko kuma kabarin mamacin ake kalla? Yaya ake yi? Ya ce bai yanke zance cewa su suna fuskantar wato alƙibla ne ba, kuma suna ba wa kabari baya ba, ko kuma suna ba wa kabari baya, bai yanke zance ba. Shine falam ya budda fi annahum kanu yastaqbiluna wa yastaqbiluna alqabra. Yace kamar haka din ya faru ne saboda rashin samun riwaya sabitatin anhum fi dalika. Kamar dai Ibnu Taymiyya watakila ba shi da riwaya ce ingantacciya daga magabata akan su yi bayanin yaya ake yi. Albani ya ce to idan ma mun farlanta cewa yastaqbilunahu, qad alimta annahum fi hadhihi alhala kanu yastadbiruna al-gharba lal qiblata kenan. In har ma kabarin suke fuskanta, annabin suke fuskanta a lokacin, a wannan hali kenan sun kasance suna bawa al-gharb baya, ba alƙibla suke bawa baya ba. Kenan ba alƙibla suka baya bawa ba, garb suka baya bawa. Akwai mashriq, akwai maghrib. Mashriq gabar, maghrib yamma. Saboda haka din ba zai yiwu ba a wannan lokacin su. Kuma bayani ya gabata cewa da yawa dai suna cewa ana fuskantar fuskar annabi ne a lokacin da aka zo yi mai sallama, wato fuskarsa ake fuskanta a yi mai sallama. To kenan wannan yana nuna ashe suna bawa alƙibla bawa baya kenan in sun zo yin haka din.
Kenan suna bawa alƙibla baya. To sai Albani ya ce wannan lamari shine alladhi naqta wa annahu lam yaqa fi ahdi sahabati kama salaf. A zamanin sahabbai ba a samu bayani cewa sun bawa alƙibla baya a wajen addu'a ba. Kuma wannan wani abu ne yadda yake ƙararre dangane da fuskantar ɗakin ko fuskantar kabarin. Dole ne sai an samu dalili ƙarara da ya nuna ba su kalli alƙibla ba, sun kalli ɗakin ne kai tsaye. Akwai shi? Ya ce ni dai ban ga wannan dalilin ba, kuma ni ban ga wani, wala ra'aitu ahadan min al-ulama ta'arrada li hada. Wato nan yana ƙoƙarin ya rugurguje waɗanda suke so su nuna ai an bawa alƙibla baya a daɗin ma ba a fuskanci alƙiblar ba. Ina fatan kuna fahimta. Ya ce to babu fa dalilin da ya nuna sun bawa alƙibla baya. Shi yana tafiya akan ra'ayin lalle idan an zo addu'a fa alƙibla za a kalla. Yana so ya kore maganar a fuskanci kabarin wani, a kalli kabarinsa a yi mai addu'a, kamar yadda wasu suke zuwa gindin kabarin ma suke tsugunawa suna buɗe hannunsu kaza kaza kaza, kai ka ce kabarin suke roƙa. To duk riwayoyin da suka zo suna da wata ƴar shubuha ko yaya take da za ta nuna cewa ana kallon kabarin, shine ke ƙoƙarin ya zo ya ba da amsa. Ya ce bai ga wannan dalili ba ko a kabarin manzon Allah ko a kabarin amma ga magarin mutane. Ya ce na'am, wasu sun kafa hadisi, sun kafa hujja da hadisin Abdullahi dan Abbas cewa wai annabi ya zo wucewa ta kabarurrukan Madina. Ku kula da hadisin, marra Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi quburil Madina. Manzon Allah ya zo shuɗewa da wucewa ta kabarurrukan da suke ina? A Madina. Fa aqbala alaihim bi wajhihi, sai annabi sai ya kalli, ya fuskanci kabarurrukan. Yanzu me yake nunawa? Annabi ya kalli kabarurrukan kuma sai ya ce assalamu alaikum ya ahlal quburi, amincin Allah tabbata gare ku ya ku ma'abuta wannan kabarurruka. Yaghfirullahu lana wa lakum, Allah shi gafarta mana da ku gaba ɗaya. Antum salafuna wa nahnu alal athari, ku ne magabatan mu, mukan muna nan akan hanya, muna nan gurbin ku tahowa. Wannan ita ce addu'ar da aka karantar da mu mu yi wa mamatanmu. Yanzu a nan abin da nake so ku lura yan uwana, annabi ya zo wucewa ta kabari ko kaburruka, ya fuskanci kaburrukan kuma sai aka ce da ya fuskanta sai ya yi addu'a. Kamar kaga an kada Malam Albani kenan, ko haka ba ne? Ya ce kun ga wannan hadisin Tirmidhi ne ya ruwaito shi, Allah ya masa rahama, da Diya al-Maqdisi a cikin al-Mukhtara ta hanyar sa, ta hanyar Imam Dabarani a cikin Mu'jamul Kabir. Tirmidhi da ya zo kan hadisin sai ya ce hadisi ne hasan gharib. An samu hadisi ko? Albani ya ce to wannan hadisin yana da matsala. Kaga inda ya inganta to zance ba ya ƙare. Wato fiƙihun maganar ina so yan uwana su gane, kamar yanzu kai ne fa ka je makabartar garinku ko makabartar unguwarku, idan za ka yi addu'a wa mamatan nan, shine fa fiƙihun. Ba fa magana ce ta kalli kabarin ka yi addu'a ba, magana ce in ka shiga makabartar bayan ka musu sallama, daman za ka shiga makabarta za ka yi wani sallama. To amma maganar addu'a to ya za ka yi? Sai ka juya ka kalli alƙibla. Shine abin da ake so a tabbatar mana. Mun sani ko ana fahimta na? Kuma kaga abin da da yawa mutane gaskiya ba haka suke ba. Galiban idan mutum ya je kabarin ko malaminsa ko babansa ko waye, in ya je kawai yakan tsaya ne akan kabarin sai ya haka kawai, kan ma gaba ɗaya kan kabarin yake kallo. So ba a fiye mai da hankali akan alƙibla ba. To amma nan ana so a tabbatar mana idan an je din za a yi addu'ar a kabarin, me ya kamata a yi? Alƙibla za a kalla. To wasu suna kafa hujja da wannan hadisi na Imam Tirmizi cewa ai ga annabi ya zo wucewa ta makabarta, ya musu sallama, ya yi addu'a, kuma an ce ya kalli mamata. To Albani ya ce ai hadisin yana da matsala saboda a sanadinsa akwai wani Kabusu Ibn Abi Zabiyana. Allah ji kansa da rahama. Imamu Nasa'i ya ce wannan Kabus din ba ma sa irin wannan sunan ko?
To suna ne mai kyau kuma Qabusu. Sunan mai riwaya ne a cikin marwaita hadisi. Ya ce ba mutum ne mai ƙarfi ba, ba da ƙarfi a hadisi. Ibn Hibban ya ce Qabusu dai radi'ul hibzi ne, haddasa rauni, irin mutanen da ba sa iya riƙe abu. Kuma yana kaɗaita da rawaito hadisi daga babansa, irin hadisin da bai da tushe, sai shi kadai sai ya ce babansa ne ya gaya masa, kuma an bincika hadisin ma bai da asali. Ga raunin Kabusu, ga kuma takaituwa akan riwayar mahaifinsa da ba ta da asali. To jama'a, kaga dai yanzu hadisi dai sai ku ajiye shi, babu dai hujja har yanzu. Ya ce wannan kuma yana daga cikin ruwayoyin nan ne da yi daga babansa shi Kabusu. Ya ce to ko bayan da za a yi mu kafa hujja da shi, ba za mu kafa hujja da shi ba. To saura kuma ka ce to ya aka yi Tirmizi ya ce hadisi ne? Malam yake cewa kaifa ma kana al-istiqbalu wa hasbu ma yattafiqu duna qasdin li wujuhil mauta, duk yanda ya fuskanta kuma ba tare da ya nufaci fuskokin mamatan ba. Abin da yasa yake yin wannan, akar makalla, yake ta ƙoƙarin insisting, ma'ana yana nacewa da dogewa da dagewa cewa kada a fuskanci fuskar mamaci idan an zo yin addu'a, saboda me? Akwai masu bautar kabari. Shine saƙon. Akwai wanda in suka tashi bukatunsu haɗa sallayarsu suke su je su zauna a gindin kabari, su harɗe, su zaman harɗe da saƙe, su kalli kabarin, hannunsu yana kan kabarin directly, suna kallonsa suna yin addu'a. Wai anan ma fa mu magana da muke, muna magana ne akan ka roki Allah wani abu, ba wai fa ka roki mamaci ba ba. To su waɗancan kan mamacin ma suke roƙa. To ka roƙi Allah ma kana kallon kabar ma ba yadda ba, dan kar wani ma ya yi tsammanin addu'ar taka ba za ta yi amfani ba sai ka je gindin kabarin wani ka roƙa. Kamar yadda yanzu aka gina mutane cewa idan za su yi wata addu'a to su tafi kabari na wane da wane da wane, ko kaburukan wane, su wane masu bayan Allah salihai na ƙwarai a iya fahimtar su, aje in za a yi addu'ar aje can a yi. Cewa aje can a yi, wannan yana nuna wa mai addu'a cewa ashe wannan mamatan suna da wani tasiri da suke da shi idan an zo an yi addu'a a kan kabarinsu. Wannan kuma shine ake so a kore ma, a nuna maka ba wani ɗan adam da ya isa ya zama yana da wani tasiri wai akan wai a je gindin kabarinsa a roƙe shi ko a roƙi Allah, babu wannan. Za sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Kuma shi Allah ba a zuwa a yi masa wai addu'a ce ya Ubangiji dan albarkacin kabarin nan Allah ka ba mu kaza saboda wani saboda wani, ba a masa haka, ba a yi, ya wuce wannan. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun. Ma ma'ana qaribun? Qarib, qarib, a kusa nake inji Allah. Ujibu da'wata da'i idza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Duk wannan kare babi ne na tauhidi ya ku yan uwana. Ya ce wa amma wasanadu dha'ifun kama sabaq, sanadi dha'ifi ne, shi yasa ba wanda ya more wa ilimi irin malaman hadisi. Ka gama jawabinka sai ka gama gumi ka gama kafa hujja sai a ce kash, hadisi ba kyau. Wallahi duk abin da ka gina shi akan mara kyau ko mara kyau ne. Sai yanzu ba mamaki wani ya je ta kafa wannan hujja da wannan hadisin kabusin, daga yau kai ka sani ko ba ka ba ne ba. A kula, babu wata fariba akan a hana din, shirka ake so a hana dan kada a buɗe wani ƙofa. Muna gani yau yadda mutanenmu suke bautuwa, mutum ya ɗauki carbi mai dubu duk satin duniya in ya dawo daga sallar juma'a, bayan la'asar ɗinsa na ranar juma'a a kabarin waliyinsa wane yake yi. Suna nan muna gani, mutum ya je ya zauna a gindin kabarin, zikirinsa gaba ɗaya a gindin kabari yake yi. Wace maka kai haka? Sallah ta kamsa salawat mai daraja da kima an hana ka kai kana kallon kabari, dan me zaka je kai zikirinka na juma'a gindin kabari? Ko mai kabarin zai maka? Kaddara shi mutumin kirki ne, ya yi ibada ya bi Allah ya zama mutumin kirki. Kai me yasa ba za ka yi ƙoƙari ka yi ibada ka bi Allah ka zama mutumin kirkin ba? Sai ka je ka ta'allaka da kabarin wani. Kuma shi ma fa question mark ne a kansa. Wallahi tallahi.
Ba ku abi na bashi rantsuwa, duk wani mutumin da ba annabi ba ne, ba sahabi ba, da ya mutu, wallahi tallahi a ƙarƙashin question mark yake. Annabi, sahabi an gaya mana matsayinsu dama, amma da ni da kai da shi da waye kowaye, Allahu a'lam ne. To kaga ga dahir an nuna maka, ka je ka bi. Hadisi bai inganta ba, fala yasluhu listidlalu bihi aslan. Yace wannan ba zai ci karo da abin da ya gabata ba na Imam Malik na rashin ingantuwar fuskantar ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama inda du'a'i. Don Allah ka ji fa, kaga dai ana cewa Malikiya ake bi ko? Imam Malik ya faɗa, ya ce bai inganta ba a fuskanci ɗakin Annabi in za a yi addu'a. Amma akwai wata hikaya da aka zo cewa wai anna Malikan lamma sa'alahu al-Mansur al-Abbasi. Al-Mansur al-Abbasi shine Abu Ja'far al-Mansur. Ya tambayi Imamu Malik hukuncin fuskantan kabarin Annabi yayin da za a yi addu'a. Babbar magana, an tambayi Maliku. Wai sai Maliku ya ce ka je ka yi, ka je ka fuskanta in za ka yi addu'a, ka je ka fuskanta. Haka ake gaya mutane. Albani ya ce wai a Maliku ya ce huwa wasilatuka wasilatu abika Adam, ai shi Annabi shine wasilarka kuma shine wasilar babanka Adam. Wannan maganar bata inganta ba. Lalle an yi wa Maliku ƙarya. Maliku kan bai ce a fuskanci kabari in za a yi addu'a ba, li'annaha hikayatun batilatun maktubatun ala Malik. Hikaya ce lalatacciya kuma ƙarya aka yi wa Malik. Walaysa laha isnadun ma'rufun, ba ta da wani isnadi ingantacce. Kuma duk wanda ya ce Maliku ya faɗa wa Abu Ja'far al-Mansur haka, ya kawo isnadi. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Haka mutum ya zauna yanki magana ya ce ai kaza kaza, a ba da isnadi. Asnid lana sanadan, ba mu isnadi mu ji. Ku riƙe wannan karatu ne mai muhimmanci. Ko da wani zai makale, ai Maliku ya ba da dama, ai an yi kaza, ka ce hikaya batila makzuba ala Malik. Wa illa ji iti lana bis sanadi. In ku ba haka ba, kawo isnadi, ba fada ba zagi. Yanzu an daina fada, kawo isnadi, kawo littafi, kawo riwaya, wa ya fada, daga waye zuwa waye. Laysa laha isnadun ma'ruf. Kaji ɗaya ya ce kuma summa hiya khilafu thabit al-manquli anhu bi asanid thiqati. Kuma ma haka ne, ya saba wa abin da ya tabbata daga Maliku da isnadi ingantacce a cikin littattafan almajiransa, kamar yadda Ismailu ibn Ishaq al-Qadi ya faɗa da waninsa. Wani abu sai ilimi. Muna da riwaya tabbatacciya da bata da ƙura. Maliku rahimahullah ya ba da fatawa sabanin wannan maganar, ya ce kada a fuskanci kabari in za a yi addu'a, a kalli gabar. Ya ce irin wannan ne abin da aka ruwaito cewa an tambaye shi an aqwamin yutiluna alqiyama mustaqbilil hujra. Akwai mutanen da suna tsawaita tsayuwa suna fuskantar hujra, ɗakin Annabi, suna yi wa kansu addu'a. Fa ankara Maliku zalika. Imamu Malik ya ce a daina yin haka. Kun gane ku jama'a? Ana samun mutane ne da sai su je daidai kabarin manzon Allah, ɗakin da Annabi yake, tunda ɗakin Aisha ne, sai su fuskanci wannan ɗakin su daɗe suna yin addu'a, suna roƙon Allah a wurin. Haka ce Malik ga abin da mutane suke, ya ce wannan baya cikin aikin magabata na ƙwarai, a daina yi, ba a yadda ba. Ya ce wa zakara annahu min albid'a allati lam yaf'alha as-sahaba. Wannan bid'a ce wanda sahabbai ba su aikata haka ba, tabi'ai ma ba su aikata haka ba. Kuma Imam Malik ne ya ce la yasluhu akhiru hadhihi al-ummati, ƙarshen wannan al'umma ba zai gyaru ba illa bima aslaha bihi ko illa bima aslaha awwalaha, sai da abin da ya gyara farkonta. Ma'ana abin da magabata na ƙware suka bi na farko suka samu tsira suka gyaru, shine abin da waɗannan ma na ƙarshe in sun bi za su samu tsira su gyaru. Yanzu wannan magana akar makalla a yau yanda ake toyawa a kwashe a yau, ka zo bayani ka ce jama'a bai halatta a je a fuskanci kabarin manzon Allah a daɗe ana addu'a ba, sai ka ji ana cewa ka ji su ba sa son Annabi. Mutanen da Sun hana ma kabarin annabi ma a ce wai a fuskanci kabarin annabi. Jama'a, darajar annabi, yanzu kabarin annabi akwai wanda ya fi shi? A ce babu. Akwai wanda ya kai shi daraja? Babu. Akwai wata addu'a mai matsayi irin wadda aka yi ta a kabarin annabi? Babu. Ce yau ga mutanen nan suna cewa bai halatta ba a je a fuskanci kabarin annabi a daɗe ana fuskanta. To gashin Imam Maliku ne ya faɗa. Ga Ismail ibn Ishaq al-Qadi haka ya ambata cikin malamai. Maliku ya Malikawa, Imamu Malik ya ce bid'a ne, sahabbai da tabi'ai ba su yi ba, a je gindin kabarin annabi a tsaya ana ta addu'a ana roƙo. Kabarin manzon Allah yana da kima, yana da matsayi, yana da daraja, yana da ɗaukaka, kuma akwai abin da shari'a ta ce mu yi a kabarin. Kun ji ɗaya? Maganar addu'a a daɗe ana yi ana roƙon Allah kuma shi ma wani abu ne daban, kuma akwai wurin da aka ce mu yi shi. Na sha buga misali ma 'yan uwana. Kowa ya sani ƙur'ani yana da daraja, yana da kima, yana da matsayi, ko ba haka ba ne ba? To amma mutum saboda tsabar son ƙur'ani da girmama ƙur'ani, in ya zo ya ruku'i kawai sai ya jawo bakara ya ta afkawa, sai inda ya ji ƙugunsa ya gaji ya ɗaga. Idan ya yi sami Allahu liman hamidahu ma ya jawo ya jona, in ya yi sujada ma ya ta karanta ƙur'ani. Ina jin duka dai a ce masa wannan abun ba daidai ba ko? Saboda me? Saboda ya karanta ƙur'anin ba inda ya kamata ya karanta shi ba. To ita ma addu'a tana da wurin da aka ce a yi ta. Kuma waɗanda suka fi kowa sanin annabi, suka san darajar manzon Allah da ɗaukakarsa da kimarsa da matsayinsa. Subhanallahi, ka Ahmada lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ko in ji mai ishiriniya, kamar Ahmada manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, ba a yi shi ba, ba a taɓa irinsa ba. Wanda suka fi mu san sa, wanda suka fi mu sanin matsayinsa da darajarsa, bayan ya mutu su suka binne shi a kabari, kabarin yana tare da su, amma idan sun zo addu'a ba sa zuwa su tsaya a gindin kabarin su suna roƙo. Inda shari'a ne da sun yi, me yasa ba su yi ba? Ba za mu taɓa ganewa ba, ba za mu fahimta ba. Wani daga baya karan kaɗa miya ya zo ya ce wai ya fi sahabbai son annabi, ƙarya yake yi. To idan ana so mu yi abu da sunan addini ne da girmama annabi din, to a nuna mana abin da sahabbai suka yi na girmama manzon Allah din. Kun fahimci wannan karatun? Wannan al'umma ba za ta gyaru ba sai da abin da na farkonta suka gyaru. Abu na 122. Wa idza zara qabral kafiri, idan mutum ya kai ziyara wa kabarin kafiri, to ana zuwa ziyara kabarin kafiri ko? Fala yusallim alaihi, ba a yi mai sallama, wala yad'u lahu, ba a yi mai addu'a. Me ake wa kafiri? Bal yubashshiruhu bin nar, ka danna masa albishir dan wuta ne shi. Wani abu sai Albani. Ba sallama ba addu'a, ai mai bishara da wuta. Yace haka annabi yayi umarni, ba shi ya faɗa ba. Kadhalika amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi hadisi Sa'ad bin Abi Waqqas qala جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال إن أبي كان يصل الرحم وكان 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 فأين هو؟ قال في النار. فكأن الأعرابي وجد من ذلك فقال يا رسول الله فأين أبوك؟ قال حيث ما مررت بقبر كافر فبشره بالنار. قال فأسلم الأعرابي بعد فقال لقد كلفني رسول الله صلى الله عليه وسلم تعبا ما مررت بقبر كافر إلا بشرته بالنار. أخرجه الطبراني في المعجم الكبير وابن السني في عمل اليوم والليلة والضياء المقدسي في الأحاديث المختارة بسند صحيح. وقال الهيثمي ورجاله رجال صحيح. وقد أخرجه ابن ماجه من هذا الوجه لكنه جعله من مسند عبد الله بن عمر. وقال البوصيري في الزوائد إسناده صحيح ورجاله ثقات. قلت لكنه شاذ، والمحفوظ أنه من مسند سعد كما بينته في سلسلة الأحاديث الصحيحة. وللحديث شاهد من حديث أبي هريرة مرفوعا بلفظ إذا مررتم بقبورنا وقبوركم من أهل الجاهلية فأخبروهم أنهم من أهل النار. رواه ابن السني في اليوم والليلة بسند فيه يحيى بن يمان وهو سيء الحفظ عن محمد بن عمر، ولم أعرفه عن أبي سلمة عنه، لكن الظاهر أنه ابن عمرو بفتح العين وسكون الميم ثم واو بعد الراء، سقط من الطابع حرف الواو، وهو حسن الحديث. وما ذكرنا في هذه المسألة هو مذهب الحنابلة كما في كشاف القناع وغيره من كتبهم. An gaya mana cewa idan an je ziyarar kabari na kafiri, mun karanta a baya, a iya zuwa in buƙatar haka ta kama. Amma abin da shari'a ta ce, addu'ar da ake yi wa musulmi ba za a yi wa kafiri ba. Sannan sallaman nan da ake, assalamu alaika ɗin nan da ake wa musulmi, ba za a yi ba. Me za a yi wa kafiri? A mai albishir da wuta, dan gidansa ne dama yana ciki, ko baka masa ba dama yana ciki. Wani mutumin ƙauye shine a Arabi ya zo wajen Annabi alaihi salatu wassalam, ya ce babana mutum ne mai sada zumunci, in ji mutumin ƙauyen. Ma'ana sai da ya muƙaddima ya gaya wa manzo Allah cewa mahaifin shi mutumin kirki ne. Ku lura, kasancewa mutumin kirki ne, duk kirkin mutum idan baya kalmar shahada akwai matsala. Ya ce ni babana yana sada zumunci, mutumin kirki ne, yana sada zumunci, yana kaza, yana kaza, yana kaza, yana kaza, maganganu da yawa. Ha, ya gaya wa Annabi cewa mahaifin shi yana yi. Sai ya ce ya Rasulullah, ina babana? To Annabi ya san mahaifinsa bai yi kalmar shahada ba. Sai ya ce yana wuta. Ya ce wannan balaraban tsohonka yana wuta. To wannan mutumi kamar sai ya fushi, shine waje da min dalika, sai dan ji ba daɗi haka. Kai tsaye Annabi ya yanka masa wannan zance. Sai ya ce ya Rasulallah, fa aina abuka? Ya manzo Allah, to kai ina babanka? Sai manzo Allah ya ce da shi, sai ba shi wata ka'ida ga mammiya, dama Annabi yana da jawami'ul kalimi. Ya ce haisu ma mararta bi kabri kafirin, bai maimaita mai maganar daɗin ba. Sai ya ce kawai na baka ka'ida, duk lokacin da ka zo wucewa ta kabarin wani mutumin da yake ba musulmi ba, in dai kafiri ne kowaye shi, in dai ba musulmi ba ne, bi kabri kafirin, in dai ba musulmi ba ne, fa bashirhu bin nar, to ka ce dan wuta ne. Sai ya ba shi ka'ida gamammiya. Kenan wanda ba za a yi masa bishara da wutar ba shine kawai wanda yake kalmar shahada, yayi la ilaha illallah. To kowaye ma, kowaye za a faɗa a cikin mutane masu daraja, masu matsayi, kawai ma'aunin shine suna musulunci, suna kalmar shahada, to babu ja babu jayayya, in ji Annabi, magana Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Sai a ce tunda musulmi ne ba za a musu bishara da wuta ba. Idan ku ba sa kalmar shahada, ba musulmi ba ne, to kenan kafirai ne. Dan daman ɗaya biyu ne, ya musulmi ya kafir. Idan ka tabbatar ga wanda kake ba shi kariya, ka yadda ka tabbatar musulmi ne, to ya yi daidai abin da ka faɗa a kansa cewa musulmi ne, ka ba shi kariya, ba za a yi mai bishara da wuta ba. Idan kuwa baka da dalili, baka da hujjar a ina ya yi kalmar shahada ko ya musulunci, to sai kai haƙuri ka faɗi abin da Annabi ya faɗa ka huta. Kuma ba a kuskure ma ga maganar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama, dan ya fi kowa tausayi, ya fi kowa sanin ya kamata, ya fi kowa sanin girma, ya fi kowa sanin matsayi, ya fi kowa sanin wato kima ta ɗan adam gaba ɗaya. Duk wani wanda ya san kimar wani mutum a duniya, to wallahi a bayan Annabi yake. To mu kuma Ahlus sunna, mu muna makale ne, abin da Annabi ya faɗa shi za mu faɗa. Duk abin da manzon Allah ya faɗa, wallahi mu daidai ne a wajen mu. Kuma wallahi ba mu da wannan matsayin, ba mu kai ba, ba mu isa ba. Annabi ya faɗi wata magana kuma wata kwaskwari ma mu gyara ta, mu ce a'a ba haka ba ne, kaza ne. Dan ku duk wanda Annabi ya faɗi magana ya mata kwaskwari ma ya gyara ta, to lalle akwai lissafi a gaban sa yawmul qiyamati. So kenan abin da Annabi ya ba da ka'ida, duk wanda ba musulmi ba, idan an zo wucewa ta kabarinsa, to ai mai bishara da wuta. Kawai malam balaraban nan yana jin wannan zance, kawai sai musulunta. Ba'adu kurum sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah. Sai ce kaf, lalle Annabi ya ɗora min wani nauyi, wahala, gajiya.